Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta. Kuma yau kamar yadda muka ce za mu tashi ne a kashi na 5, inda daga ɓangaren Anta Aisha ma cike take da kewar ƙanwar tata. Don haka tana jin Nana ta ce hello sai da ta saki ajiyar zuciya kafin ta cike ta da zolaya ta ce Hajiya Nana amaryar Lagos. Daga ɓangaren Nana kuwa ta ce a'uzu billahi. Anta Aisha ta ce Nana ni ce shaiɗaniyar? Cikin shagwaɓa muryar ta kamar tana ganin ta. Nana ta ce haba Anta Aisha, yanzu har da ke a masu zolaya ta? Na zata ko da wani kika ji yana kirana da haka ba za ki bar shi ba, amma anti sai gashi ke da kanki ke kirana da amaryar dattijo. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Anta Aisha ta ce ki yi haƙuri ƙanwata ta kaina, idan ma da wanda ya tsana ki je Legas ai bai wuce ni ba, kuma ke ma shaida ce kawai ina ɗan zolaya ki ne, amma ki yi haƙuri. Na bari amaryar dattijo. Ta ƙarasa maganar tana tuntsirewa da dariya. Kukan da Nana take ne bilhaƙi da gaskiya ya saka Anti Aisha yin shiru, sai da ta bari ta tsagaita kukan kafin ta kira sunanta. Nana, cikin da ƙyar murya sannan ta ce na'am. Anti Aisha ta ce me kike wa kuka? Saboda na miki wasa shine kike kuka ko? To bari in kashe wayata tunda ba kya son jin muryata. Ganin kamar Anti Aisha ta ji haushi sai ya sa jikin Nana yin sanyi. Ta ce don Allah anti ki yi haƙuri, wallahi ba wai muryarki ce ba na son ji ba, hasali ma kewarki nake yi. Yadda ta yi magana sai ta ba wa Anti Aisha tausayi. Dama kuma tunda abin nan ya faru cikin tausayin Nana take. Don haka ta ce to na ji, babu komai ya wuce. Yanzu ki faɗa min ya kuka yi da baƙon. Ki faɗa min gaskiya Nana, da gaske wulaƙanci kika yi mishi Nana? Sai da Nana ta ja gwauron numfashi sannan ta kwashe komai ta faɗa wa Anti Aisha. Ta ƙara da cewa wataƙila saboda na ƙi ansar kuɗin da ya bani, na ce iyayena suna min komai shine ya ɓata mishi rai. Anti Aisha ta ce to ai ni ban ga laifinki ba Nana, saboda gaskiya kika faɗa mishi. Menene saboda iya waje zai ce wai ga kuɗi ki sayi hoda? Shin an gaya mishi ba ki da hodar sawa ne? Ɗan renin wayo. Ta ƙarashe magana tana mai jan tsaki. Nana ta ce ni fa anti wallahi har yanzu cikin zulumi nake, saboda ina ganin kamar mutumin nan ba haƙura yayi ba. Anti Aisha ta ce kada ki sa damuwa a ranki Nana, Allah yana sane da ke, kuma insha Allahu idan auren nan babu alkhairi to ba zai ma taɓa dawowa rayuwarki ba. Don haka ki cire damuwa a ranki, ba mai yi sai Allah. Da haka suka ci gaba da hirarsu cikin farin ciki da ƙaunar juna. A haka har Nana ta sake ta manta duk wani da damuwar da take ciki. Alhaji Ma'azzam tun da ya koma garin Lagos yake ta zulumin da tunani, duk yadda ya so ya cire Nana daga ran shi abin ya faskara. A wani ɓangaren na zuciyar shi kuma tana raya mishi ya rabu da ita kawai, kamar shi da girman shi da kimar shi bai kamata ya tsaya ƙaramar yarinya tana juya shi ba. Har tana faɗi mai idan ya na son magana da ita sai dai ya kira babanta, ai wannan ba girman shi ba ne. Saboda haka abin da ya fi alkhairi kawai ya rabu da ita. Ga mata nan kala-kala a cikin gari, shine zai tsaya ƙaramar yarinya 'yar cikinsa tana gindaya mai sharuɗa? Lalle ba ta san waye shi ba. Duk yadda ya kai ga son abu zai iya haƙura da shi idan har akwai wulaƙanci. Saboda haka ya rufe babinta. Wasa-wasa har kusan wata ɗaya Alhaji Ma'azzam bai nemi baba ba game da maganar Nana. Shi kuma baba ya yi alƙawarin ba zai taɓa neman shi ba, tunda ba tallan na yi mishi ba. Shi da kanshi ya kawo kanshi ya ce yana so iri daga cikin zuri'ar shi. Shi kuma abin da ya sa ya bashi Nana saboda ita kaɗai ce.
babba yanzu daga cikin 'ya'yan shi, domin yayar Nana Anti Salma bai daɗe da aurar da ita ba. Dududu duka shekara 3 kenan da auren da ita. Sauran manyan yaran nashi kuma maza ne. Shi ya sa da Alhaji Mu'azzam ya nemi iri daga cikin yaran Baba ya bashi Nana. Duk tsatsauran ra'ayin Baba baya ba da ƙofar da wani zai wulaƙanta mishi ɗa. Shi ya sa da Alhaji Mu'azzam bai kira shi ba game da maganar Nana sai ya rabu da shi. Domin ko yaya ne ai ya kamata ta yi mai sallama kafin ya tafi. Don haka bai sake bi ta kan Alhaji Mu'azzam ba, domin idan ma ya neme shi zai yi tunanin kamar neman kai yake da 'yar shi. Kamar wasa aka shafe maganar Alhaji Mu'azzam. Don haka sai Nana ta saki jikinta ta ci gaba da walwalarta kamar da. Wata 2 kenan lokacin Anti Aisha ta samu sauƙin jarabawarta. Gashi kuma Yaya Ahmad mijinta baya ƙasar. Don haka kwana ɗaya da gama jarabawarta ta yiwo Kaduna. Zuwan Anti Aisha ya saka Nana farin ciki mara misaltuwa. Dama ta ƙosa ta koma Katsina domin ta fi sakewa a can idan suna tare da Anti Aisha ba ta da wani damuwa, domin kullum zaman da take a Kaduna tana ganin kamar Alhaji Mu'azzam yana iya kiran Baba ya ce a bata wayar. Shi ya sa ta yi farin cikin zuwan Anti Aisha, domin ko ba komai za ta yi nisa da Kaduna. Idan ta tafi ai ko da ya kira ba zai taɓa jin ta ba domin ta mai nisa a cewarta. Kowa da kowa na gidan ya yi farin cikin zuwan Anti Aisha, ciki ko har da mama, domin ta yi kewar 'yar tata. Saboda Anti Aisha mutum ce mai barkwanci, har maƙota idan ta zo shigowa suke yi a yi ta hira, suna kiranta da dakta domin abin da ta karanta kenan. Yanzu haka da zaran sun sake yin jarabawar ƙarshe shi kenan ta gama makaranta. Sannan saboda hazaƙarta sun yi alƙawarin za su ɗauke ta aiki a babban asibitin General da ke garin Katsina. Shi ya sa kullum addu'arta Allah ya sa jarabawar ƙarshe ta zo mata da sauƙi saboda duk ɗimbin nasarorin da ke jiranta a gaba. Wannan kenan. Kwanan Anti Aisha 5 a Kaduna suka wuce Katsina ita da Nana. Kana kallon Nana ka san cikin farin ciki take. Komawarsu Katsina ya saka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki kamar yadda suka saba. Idan Anti Aisha za ta makaranta, Nana ke raka ta. Wani lokacin idan ba za ta jima ba sai ta ce ki zauna a gida Nana in je in dawo. Amma Nana saboda tsoro gare ta takan ce a anti wallahi mu je tare, idan ya so na zauna a hotel ki je ki gama sai mu dawo gida tare. Haka za su rankaya su tafi gwanin sha'awa. Idan sun je sai Nana ta zauna wajen ƙawayen Aisha idan su ba su da lectures a time ɗin, idan kuma suna da shi sai a bar Nana a hostel. Kafin su dawo ta yi musu girki, da sun fito za su yi hostel a gajiye. Haka za su samu Nana ta yi musu girki ta gyara ɗakin. Suna shigowa za su fara sawa Nana albarka. Ƙawayen Anti Aisha, Rabi duk 'yan mata ne saboda karatu suke, wasunsu da yawa sai sun gama karatu za su yi aure. Wannan ya sa suke masifar son Nana saboda duk cikinsu suna girmama Anti Aisha. Ta shiga ya sa sai da suka sami da kuma daina ganin Nana da suka yi, domin idan ba a gaya maka aka yi ba, idan ka ga Nana cikin hostel ɗin za ka rantse cikin student take, domin kuwa duk ran da Anti Aisha za ta makaranta tare suke zuwa. Shi ya sa take matuƙar jin daɗin hostel ɗin. Wani lokaci idan Anti Aisha ta ce ta so mu tafi gida, haka Nana za ta shagwaɓe fuska, a dole ita ba ta son su koma gida. Hana ƙawayen Anti Aisha za su yi ta musu dariya suna faɗin, dan Allah sista Aisha ki barta a nan ta kwana tunda ba ta son tafiya, gobe idan kika zo sai ku tafi. Anti Aisha ta ce yau na ga ikon Allah, shin Nana kina so ki ce kin fi son ƙawayena a kaina? To in ba haka ba in ce ki taso mu tafi amma ki dinga maƙe kafaɗa, to me kike nufi kenan, ba za ki bi ni ba? To masu sauraron mu, Za mu dakata a nan, sai in Allah ya kai mu za ku sake jin mu da ci gaban wannan littafi da muke karanta muku na Alaƙa na Jidda Muhammad, wato Bebin Bebi. In Allah ya yarda za ku ji mu ɗauke da karatu na gaba. Idan yanzu ka fara sauraron wannan labari, za a iya danna mana ƙararrawa don lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ka. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.